Nake ne?
A ƙauyen Marke kake.
Su waye ku?
Ni ce fa matarka Bintu. Mun haɗu da kai a bakin rafi shekara 2 da suka wuce. A duk lokacin da kake so ka cimma wani buri naka, ka rufe ido, ka saurari zuciyarka, za ka samu maslaha.
Ni ma yanzu da na rufe idona, sai nake ganin cewa abin da na daɗe ina hasashe, burina ya cika.
Me kenan?
Burin aurenki.
Mun yi aure har mun haihu da kai.
Ban san wani abu game da wannan abin da kika faɗa ba yanzu. Ni ku ƙyale ni, gida zan tafi ma.
Kai haƙuri, kar ka yi ma haka, in ka tafiya zan yi.
Life is really simple, but sometimes people insist on making it complicated.
Allah ya isa tsakaninmu da ku.
Babu wani abu a raina illa alkhairi.
To ai alkhairin ne wanda muka mallaka kake nema ka kwashe shi.
Kampa Motion Pictures, after the success of Rabo Ajali, Halwa, and Da'iman, brings forth another masterpiece. Mijin Mace Biyu.
To yanzu idan ne auren, wa zai riƙe min ɗana?
Subhanallah. Akwai sauran rana a kaba.
Mijin Mace Biyu.
Duniya baka san ta ina za ta jaka ba.
Baka san ta ina za ta jaka ba.
Ta jaka ba. Farin ciki baka san wane zai baka ba.
Gaskiya mu riƙe ta zama mana ci gaba.
Ci gaba. Adalci ya zamo mana hasken rayuwa. Da ke ba kyau san zuciya.
Alƙawar na riƙe sahibi.
Ko ina za ki je gimbiya.
Soyayya.
To me kike wani kallon mu ko son wani kike a ciki?
Girma ne ya faɗi. Girman ku da mutuncin ku ya zube a idanun 'yarku.
Bana hukun duk wani ƙalubale da zan fuskanta. Mu da kai mu zuba.
Lost in an unknown world, a man is subjected to mockery, insulted, scorned, and abused. He becomes miserable and frustrated.
Da za ku taimaki kanku, ku cire ƙiyayya da kuke min a cikin zuciyarku. Ku yarda cewa haɗuwata da ku ƙaddara ce daga wajen Allah.
Mu duk ba nan muke so ka gane ba. So muke Allah ya sa ka fuskanci cewar mu fa ƙaunarka ne kwata-kwata ba ma yi. Saboda haka kuma saura ƙiris.
Mijin Mace Biyu, a Shazali Kampa movie produced by Naziru Dan Hajiya, screenplay by Jamilu Nafsan, story and directed by the Whiskey director Ali Nuhu. Mijin Mace Biyu.
Adon Gari, farin cikin mai kallo.
Taro ne muka yi shi ba don kowa ba, sai don 'yar uwanmu, ƙawarmu, Ɗofiro.
Adon Gari.
Na ce Ɗofiro rufin asirin wai.
He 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 he, mai tsoron aradu shi take faɗawa. Mai alamun ƙarfi akan ja da kokawa. Mai son kuɗi ya nemi sana'a. Mai son ɗan ƙwarai ya auri isassa.
Wallahi da ɗaya duniya kullum yarinya ma sha Allahu ga ta nan ta zaka. Uban wa baki izini ki tai ma wani waje?
Dan ɗai mahaihiyarka ta taho sai in fasa fita ga lalura ta.
Mai dokar barci ya buge da gyangyaɗi. Adon Gari.
Abin na baba fa har ya wuce fa Daudu fa. Yanzu baba har kawalci yake yi.
Yan mata, adon gari sannan ki. Wani alhaji ne ya ce zai ba da 100,000, shi zan ce bari miki magana, ya kika ci?
Amma dai an yi watsatsen tsoho.
Ki sa mun jaye.
Turka shi ga kuma Hajjaji a yashe mai tuwon yan gayu, inna ta mandako mai ganin man dutse.
Mu ma ai ba a fi mu tsoron Allah ba.
Ai ni wata alwala da na ga kin ɗebo ta amada sabon yayi.
Hajiya, ashe kin gani.
Daga shafar kai kika soma kika dire da shafar kafa.
Yar faki ce wai.
Adon Gari. Katafaren kamfanin da ya ƙware kan shirya fina-finan barkwanci, wato MJ Video Palace, wanda ya taɓa kawo mana shirin na Maliya da Bori da muka daɗe muna mararinsu. Adon Gari. Farin cikin mai kallo.
A rauye yara na yi ajo muke cashe duka kawaye ajo muke mu zama tamkar tagwaye.
A Dongari.
Wallahi ka sake ɓaci na, ni ma ɓacin ka na kai.
Na ba ke.
Allah ja.
Ko ba mata.
Daddawar bakar uwa bakin uban miji kashata. A Dongari.
Ban ga maka cewa duk kai mun wanke mun sutura ta, in ba za ka wanke mun zannuwa ta ba, kar ka sake taba mun zannuwa. Ko ana nuna na rigingine wata ne da fa yatsu na gas cas.
Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah subhanahu wataala ya tsine wa duk mutumin da yake kamanceceniya da mata.
Wannan fa magana da yaron ne ya gaya maka fa gaskiya ce.
Yana yin yanko aya da hadisi, ba alwala, ba a masallaci yake ba, ki je alhaki akan ku.
A Dongari.
Duk ran da Alhaji ya zan babu na mallaki dukiya tai. Yau kin ga tsagen nan na fuskata? Wallahi ƙasar waje ɗai na ka tahiya a banye mun su.
A Dongari.
Garjejen ƙato kamar ka, don Allah dan Annabi ka koma maganar maza fuck.
A Dongari.
Na kuma sake ki cikin mota shidda.
A Dongari. Tsara labari Nazir Adam Salihi, Awal M Sarki. Shiryawa Umar Mai Jalingo. A Dongari.
Ke har ma kin je kin dafa muƙamin Ibrahim.
Zuwa na ɗai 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 so shidda kin gansu nan ina dafa muƙamin Ibrahim.
A Dongari.
Yaya kin jefa oga kuwa?
Me man?
Ba da umarni Ali Gumzak Sak.
Allah dan darajan Alkur'ani, Allah ka shirye mahaifina. Idan kuma ba zai shiryu ba, ya Allah na roƙe ka da sunayenka tsarkaka, Ubangiji Allah ka gaggauta ɗaukar ransa.
Sinaye kom.
A Dongari. Farin cikin mai kallo.
Ni fa tun da aka haife ni a gidan nan, ina farkawa da na duniya na ganna a cikin awaki ina rarrafe. Na san kawai na waya kare, ana aihuwan yara, yara su tashi akan kafet suna rarrafe, suna tsintar biskit da sweet.
Maƙaryaci.
Ba ana irin gidan ne ya kamata a haife ni ba wallahi. Ya kamata a ce ina cikin gidan shugaban ƙasa ne ko gwamna.
Maƙaryaci.
Kikin ga gayan ya fi haɗu. Kikin ga motocin da ake ajiye shi? Kuɗi masu gidan rana.
Anya ba zan zagawa kuwa.
Maƙaryaci.
Ni sunana da farko Zubairu Ahmad. Na san ba za ki rasa jin labarin Dr. Alhaji Ahmad Tafi da ba. Ya yi ambassador a Switzerland, Germany, South Korea.
Maƙaryaci.
To sai me?
Wata alfarma nake so da Allah ki mun guda ɗaya. Ki iska mu dan zazzaga tare da ke a makarantar nan saboda ki dan kankaro mun aji. Ko da zagi na ne ma muna yawon kina dan zazzagi na ma ni.
Maƙaryaci.
Wawa kawai jaki. Wanda bai san me yake ba.
Ba komai ai. Ba damuwa, haka Allah yake abin shi.
Dalla gafara can.
I love you too, Yasmin.
Mayaudari, macuci, matashin saurayin da ba shi da wata sana'a sai ta fesa ƙarya. Maƙaryaci.
Yasmin ce.
Yasmin baby. Yasmin, ai ba na gari saboda jiya na shiga Moscow na raka dad.
Maƙaryaci.
Haba, ai sanyi a Moscow ba a cewa komai. Wallahi yanzu haka dusan kankara ne ke saukowa a kaina.
Zubairu, ya nake jin kukan akuya?
Ƙarya yake, ina mai gini.
Kaji zuƙi ta malli, gandun ƙarya daga Taskar Kuma Productions.
Me sunanka guy?
Is Dumus.
Hobby guy. Babe, ke ba?
Sadiya Nasir, but I'm reading English.
Na actually ni dai zan karanta Injil.
Engine?
Ramin ƙarya ƙurarre ne. Maƙaryaci.
Are you talking about engineering?
Maƙaryaci.
Ina bayanin gudunmawar da kake ba marayu. Dan Allah a mai da ni ƙasar waje.
A wani haɗin gwiwar fitattu, jarumin shekara Sadiq Sani Sadiq, marubucin shekara Yakubu M Kumo, daraktan daraktocin shekara Ali Gumzak Sak.
Kai da kai kai da wannan na akuya da kake gani akalla ya baka shekara 3 ko 4.
Wallahi ba ruwana da tarihi, kai ka san tarihi, ni zuwa zan yi in kai da shi kasuwa in karɓi kuɗi.
Kai wa Allah, kai wa Allah, kar ka sai da akuyan nan mai dogon gemu.
Allah sarki, to sai ka jira ya mutu. Idan ya mutu kaga sai kai masa kabari. In kai masa kabari sai ka bi shi, kaga ya zama dan uwanka na amana ko?
Ƙarya fa yake yi. A bunsuru ne fa ba mutum ba.
Maƙaryaci.
So ya za mu je kenan mu fasa sai mu sauke ku a house kenan?
Ai ba mu daɗe da zuwa ba, kai muke jira.
A Tanimu, kada ka kashe esin, ka bar ta tana jiri saboda motar ta ɗau ɗari.
Allah ya fidda kulli da karogo.
Maƙaryaci.
Ina kana share zufa? Na ba akwai AC a wajen.
Kin manta daga inda nake ne a kin san can ice.
Maƙaryaci.
Amma kuna karɓan dala a nan?
Kuɗinka ya kama 40,000.
Eh, nawa?
Wani irin suna za mu samu a jikin receipt ɗin nan?
Marigayi Zubairu za ka saka.
Maƙaryaci. Labarin tsarawa Yakubu M Kumo.
Na'am. Dan Allah dan Annabi. Ƙarya ta ce take nema ta ƙare. Dan Allah dan Annabi ku rufa min asiri, wata yarinya tana ta shigo a gidan nan yanzu yanzu nan.
Shirin Ibrahim Birniwa. Maƙaryaci.
Shine asalin mai gadin gidanmu.
Sannu kaka mai gadi.
Saboda da ya fitar da shi ƙasashe daban-daban, Ingila, Germany, Cairo da kuma India.
Shiryawa Sale Yaro, jagoran shiri Yunusa Ma'azu.
Kuma tausayi yake bani ne wallahi. Ina mugun tausaya mishi saboda soyayyar da take tsakanin da shi lokacin muna yara.
Da ke nake,
Da kai nake.
Ni sinadarin so rai yake so, da ke nake in Allah ya so.
Dan saurayina, amsa kirana, da kai nake ko da ba su so ba.
Ni da baki na furta sanki, yarda da ke zo bani.
Da kai nake.
Samagiyar sanki ya tsaga duk jikina, taho ban magani.
Da kai nake. Jaririyar zuciya kai take so, murmushin da kayo ya sa na taso.
Kallo cikin ido ya kan saka shauƙin so, sanki zuci ke ta gasa ni. Da ke nake,
Da kai nake.
Da ke nake,
Da kai nake. Akwai abubuwan da ba za na mance da su ba in kai nazari.
Da ke nake.
Kamar tunanin da nake safiya maraice cikin gari.
Da ke nake. Na yarda so ke sa ayi kuka, kukan zuci wata ran ayi dariya.
Da na ji daddaɗin lafazinka sai in ji daɗi rai ka sanyaya.
Hayya hayya hayya, oh, lamarin so ban da alaye.
Sirran ƙauna na saye.
Daga yau na daina tsumaye.
A fagen so ba ta waye.
Idanu sun daina hawaye.
Tun da ka ci gari kai kaye.
Da ke nake.
Oi, tashi a nan, kuma kwaji ne. Tashi a nan. Tashi, tashi.
Tashi ba. Wai me yake faruwa ne? Me yake faruwa ne?
Fice!
Za ku sake dawowa wurin ba.
Wannan waye nake gani bai bar wajen nan ba? Da alama baƙo ne. Ya kamata ya san da ke. Gaskiya. Kai, Zinas.
Yes, madam.
Kaga. Me? Ke za ki je?
Koma, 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 ɗan koma baya.
Kin san shi ne?
Dan Allah ka taimaka min mu kai shi asibiti.
Wanne irin asibiti? Muna tafiya da ke tun ɗazu sai wahalar da ni, yanzu kin zo muna zaune kin tsaye da ni. Kawai malama ki taso mu tafi, in ba ki tafi kuma ki sallame ni.
Idan kai ne a cikin wannan halin ya za ka yi? Ka taimake ni dan Allah mu ɗauke shi mu kai shi asibiti.
Tashi malama, in ba ki tafi ki sallame ni tafi.
Wai ba mutane a unguwar nan ne?
Wannan shine wanda aka buge din?
Eh, shi ne.
To ina wanda ya buge shi?
Ai ba mu same shi ba, ya gudu.
To ba matsala. Ina fata kun je kun sanar da hukuma sun ba ku shaida cewa sun san da kes ɗin.
Eh, wannan ne ba riga na yi ba. Kawai daga kan titi nan na yau da shi direct.
To a gaskiya baiwar Allah, ba abin da za mu iya yi masa. Har sai kin je kin sami 'yan sanda, kin je kin lodging in case. Idan suka rubuta statement ɗinki, za su ba ki ɗan sanda guda ɗaya ko abin da ya sawwaƙa. Za ku zo, shine za mu san cewa sun san da kes ɗin. Saboda muna samun matsaloli akan irin waɗannan kes haka. Wani lokacin akan samu mutum ya mutu kuma mu muke shiga matsala. Saboda haka ki kwantar da hankalinki, ki tashi ki hanzarta Ki je ki sanar da hukuma, sai ku zo sai ai attending ɗinsa ko?
Likita, ka taimaka don Allah. Ka fara duba shi. Na ma alƙawari yanzu daga nan wurin 'yan sandan zan je in je in karɓo. Don Allah ka taimake ni. Kada ya rasa ransa.
A'a, a'a. A gaskiya ba abin da zan iya yi miki. Mu kanmu likitoci mun fi so a rayu ba a mutu ba. Amma hannunmu a ɗaure ki saboda doka ce. Ba zan iya miki komai ba. Idan har kina so ya rayu ko ya samu lafiya, ke ma tashi zaki ki hanzarta ba surutu ba. Ki je ki sanar da hukuma. Muna jiran ki.
Ba kowa ba ne nawa. Kawai gani na yi ina son in taimaka mishi kamar yadda addinin Musulunci ya tsara a dinga jin tausayi ana taimakon musulmi da wanda ma ba musulmi ba.
Ko dai ke ce kika kaɗe shi?
Ta ya za a yi ƙoƙarin ɓoye abin da na san cewa komin daren daɗewa sai ya bayyana? Idan ni na kaɗe shi, kana tunanin zan kawo kaina nan? Ba zan yi ƙoƙarin ɓoye kaina ba?
Sau da yawa mutane suna aikata laifi sai su zo su nuna kamar ba su suka aikata ba. Yanzu yana ina?
Yana asibiti.
Je ki zo da shi.
Yallaɓai, na maka bayani, bawan Allah nan ko motsi baya iya yi.
To ya aka yi kika ɗauke shi daga gurin da abin ya faru kika kai shi?
Ai ina ɗauka lafiya ita ce farko kafin hukuma ta shigo. Baka tunanin ɗan jinkirin nan da muke zai iya sa ya rasa rayuwansa? Gaskiya wannan halin da kuke yi ba halin 'yan sanda ba ne. Ta ya za in ɗauko muku matsala in kawo muku gaban ku? Maimakon ku taimake ni mu warware wannan matsalar, sai ku ƙoƙarin ɗora tuhuman a kaina. Me na yi?
To wa ya kaɗe shi? Ke fitar Allah ki ba wannan. Ya dawo ku miya! Jiki. Za ta raina mana hankali.
Baiwar Allah, ki haƙuri. Na ga duk abin da ya faru tsakaninki da likita. Amma insha Allah ni zan taimaka miki. Akwai wani likita.
Wannan maganar da aka ce ta faru a yanzu, ba abin da ya kamata mutum ya yi sai dai addu'a. Domin ita mutuwa tana kan kowane musulmi a duniya.
Na'am Umma. Salamu alaikum.
Mama alaikum salam.
Sannunku.
Nan ne gidan Sa'amatu? Eh, nan ne. Lafiya? Babu abin da zan ce miki, sai dai in ce miki Allah ya saka miki da alheri. Allah ya raba ki da iyayenki lafiya da duniya. Ina ma kina neman wani abu da na yi miki.
Umma, ba abin da nake buƙata sai dai addu'a daga wurinki.
Allah ya maki albarka. Allah ya raba ki da iyayenki lafiya da duniya.
Ya jikin nashi?
Jiki da sauƙi, har ma ya samu bacci sakamakon allurar da aka mai.
Ni zan tafi gida saboda na daɗe a waje, kada a ɗauka ko wani abin ne ya faru.
To na gode, ki gaida gida. In kin samu dama kuma kya kuma kawo mana ziyara. To na gode, ki gaida gida.
Gaskiya maganar nan hankali na ya mun matuƙar tashi. Har ina tunanin ko aiki ne ya riƙe ki. Ina ta addu'a. Ashe dai taimako kika tsaya yi. Kin bani tausayi sosai. Kai, duniya, mutum kenan. Yanzu ko ya tsaya ya taimake shi? Kai jama'a, babu tausayi a zukatan mutane? Amma ya bige shi ya iya guduwa? Ko tausayi bai ji ba, ko da wata ran zai iya faruwa a kansa haka?
Ai Umma, zuciyoyin mutanen yanzu ya riga ya ƙeƙashe. Wa ya sani ma ko wani abin ya sha, saboda kin san irin matasan da suke shaye-shaye yanzu. Allah dai ya kyauta.
Amin amin, Allah ya sa mana tausayi da imani a zuciyarmu. Kuma abin da nake so da ke daga yau, in dai har kin fita kika tarar da taimako a ko ina, ki tsaya ki taimaka, kin ji? Domin Allah ne zai biya ki, zai baki lada. Kar ki yi don wani abu ko ki yi don a taimaka miki, ki nemi taimako a wajen Ubangiji, kin ji? Allah ya miki albarka.
Hajiya. Ina yarinyar take?
Ta tafi.
Ta tafi daga ci.
To da baka ganta ba?
To amma bata ba da ko adireshin ta ba haka?
Ko ɗaya. Ni dai na gaya mata cewa in ta samu dama ta zo ta kuma kawo mana ziyara.
Yanzu a ce Hajiya, irin taimakon da ta yi wa ɗanki, amma kika bar ta tafi ba tare da kin mata ƙwaran wani kyauta ba.
To menene? A'a. Taimako da ta yi ba don Allah ta yi ba? Kuma sai da na ce zan mata kyauta ta ce ba ta so. A'a, ka ji ka.
Gaskiya ni ban ji daɗi ba. Ya kamata a ce ko Khadija ce ta tashi ta je ta nemo inda take. Kamar yadda ni ma ta nemo inda nake.
Karɓi ti ɗinka ka sha.
Ba na so. Ba na sha.
Haka za ka zauna baka ci komai ba? Ka tuna fa allura aka ma, ga cikinka ba komai.
Dan Allah ku yi nazari akan abin da na faɗa muku. Idan da a ce yarinyar nan ba ta zo kaina ba, me kuke tunanin zai faru?
Waye kai? Me kake takama da shi? Sannan waye ubanka da zan shigo gurin nan, kaga na zo gurin nan kuma ba za ka tashi ba bayan kaga kowa ya fita?
Aikin banza aikin wofi. Ashe dama ke gidan ƙananan mutane ce ban sani ba? To sai me? Idan ke 'yar shugaban ƙasa ce, ai ba ke bace shugaban ƙasa.
Rabu da shi.
Jin ƙai da tausayi da girmama na gaba da mutum shi ke siya mutum mutunci a idon jama'a, amma ba wannan dabbancin naki ba. Ya kamata ki sake tunani.
Amma gaskiya Gimbiya kin bani mamaki, har ki tsaya wannan ƙazamin ya dinga gaya miki magana?
Wallahi ban taɓa jin haushi irin na yau ba.
Kar ku damu. Na san ina yin duk abin da na ga dama, sai kuma gashi yau ni wani yawa duk abin da ya ga dama. Amma kun san wani abu? Ni burge ni yayi, saboda na san bashi da tsoro.
Me? To duk rashin tsoronsa ai ke kika ga daman ƙyale shi.
Kar ku damu. Muna filin wasa ne. Kawai gani za mu yi shine da filin ko ni.
To a ina ma za ki gan shi bayan matsayin ku ba ɗaya ba?
Na san zan sake ganin sa. Tunda yana da zarra. Sannan kuma kun san duk inda yake, neman inda yake ba wani abu ba ne.
Kin san ai mu ƴan ƙwaƙwab ne, ko a ina yake sai mun ƙwaƙulo shi.
Everybody get out!
Go back. Go back.
Ah, tsaya mana.
Go back.
Baka san waye ni ba?
Who are you? Wai kai? Fita! Ba wanda zai shiga. Madam tana ciki. Nobody will in. Yes, madam.
What happened?
Madam, wani ne ya zo zai shiga kuma kina ciki, will not allow him to in. Ba zan bar shi shiga ba.
To. Ikon Allah. And who the hell are you? Wai kare da gudun layya.
Gaskiya ne. Ban yi mamaki ba. A lokacin da muke da dama irin taki ta nuna isa da izza. Yanzu da ni da iyayena da 'yan uwana ba.
Ba kowa ba ne mu. Ya kamata ki gane cewa ita dama zuwa take ta wuce. Be careful, no condition is permanent. Kai kuma.
Oh,
Madam, Kina buƙatar kamo shi?
kuma dai. A, rabu da shi.
Da Allah ku ba mu hanya mu wuce.
Ba za ka shiga ciki ba.
Ka fahimci abin da ya gaya.
Bari bari bari.
Ka fahimci abin da ya gaya ma.
Ku suwaye ku da kamata zai zo ya shiga nan a ce ba zan shiga ba?
Saboda uwar gida tana ciki tana siyayya, sai ta gama sannan za ka iya shiga ciki ka saya abin da ranka yake so.
A na fahimta, wace ce uwar gida? Har akwai har a garin nan muna manya a garin nan, a matsayina na babban minista mai kula da harkokin ababen hawa, ma'ana transportation, shine za a ce ba zan shiga nan wajen ba? To wace iska ce ta ce ku tsaya a nan ku yi wa kowa rashin mutunci, mu ma kuma rashin mutunci?
Ni ce nan. Ko da abin da za ka yi.
Dama ke ce? To ya kamata ki sani mahaifinki bai karɓi rantsuwa a ƙasar nan akan irin wannan yanayin da kike ɗauka ba. Kuma bai yi alƙawarin zai bar ki ki shiga nau'in gwamnati kina cin mutuncin mutane ba.
Allah ko?
Ko kawai dan an ga cewa ni minista ke sa sai.
Shut up. To ka jira takardar sallamar ka.
A wata 6?
Za ka iya shiga in za ka siya abin da za ka siya.
Ba inda zan shiga.
Kai hattara.
Ba inda zan shiga. Dan ban san me suka ajiye a ciki ba. Ba zan shiga ba. Tunda ban san me suka ajiye a ciki ba. Tunda wannan ya wannan wata shida haushi na ake.
Samira, lafiya kuwa? Me ke damun ki da baki kwanta ba?
Na kasa bacci.
Kin kasa bacci?
Maganganun da guy ɗin nan ya faɗa min ɗazu, sai tunaninsa nake.
Dama na san haka zai faru, shi yasa na ce miki ki ci mutuncinsa. Amma kika ki. Inda kin ci mutuncinsa duk wannan abin ba zai dinga faruwa ba.
Ba za ki gane irin abubuwan da zuciyata ke saƙa min ba.
Me zuciyarki take saƙa miki kuma?
Komai ma. Kuma na san ina son sake ganin shi.
Ki sake ganin shi? A ina?
Ban sani ba. Amma
Dan Allah ki zo ki kwanta, kin san gobe muna da hidindimu da yawa, dan Allah.
Everybody out! Everybody out! Go out. Out, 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 out. Out. Out, out! Everybody out! Go out. Yes, go out. Out. Out, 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 out. Out! Out. Waye kai ana cewa kowa ya fita madan ta shigo ka zauna nan wajen? Get out, my friend!
Wace ce madam da ta shigo?
Get out! I don't want to see you here.
Ba zan fita ba.
Kai, na shiga fito?
Ba zan fita ba.
Okay.
What's happening now?
Madam, muna kowa ya fita ne amma shi yake ya tsaya.
Je ka kawai.
Okay, madam.
Dama na san zan sake ganin ka. Namiji mai zarra da rashin tsoro irin ka ai ba a rabuwa da ku. What's your name?
Sunana ba na irin wulaƙantaccen nan da ke sani ba ne.
Gaba da abin da kake.
Madan ta ce ka haɗa da kuɗin wancan mutumin da naka. Ka kawo bil.
Okay, to ba matsala.
Ka ji ko?
Ba matsala.
Ya ne?
Eh, ya ga.
Nawa ne kuɗin?
No, madan ta biya.
Madam ta biya. Wace madam?
Eh, wanda suka fita yanzu zan kira da ba.
Ta biya ta ce ma. Kada Allah. An faɗa miki ban da kuɗin da zan zo na sai kaya da na zo wajen ko kuma ya na sa ki biya mun ne?
Ya haƙuri ranka ya daɗe. To ai na ga alkhairi na ma bai kamata a ce ka mai da hannun kyauta baya ba, sai dai kuma in ka zama shaidani. Ka yi haƙuri ka karɓi kyautar nan da na ma for the first time ko? Tunda ba wani harm ba ne a ciki. Zan so inviting ɗinka gidana, kuma zan so ka zo. Akwai wata magana da nake so ne da kai. Ga card ɗina. Sai ka zo. Ka yi haƙuri da duk abubuwan da suka faru. Ka san an ce shi talaka zuma ne, sai da wuta yake shawuwa.
Amma ga wanda ya yarda da hakan ko?
Haka ne, dan ni ma na yarda. Bismillah. Ga wannan. Amma fa kada ka yi tunanin ko don wani abu ne yasa na baka. Na baka ne don ya kamata, kuma ina roƙon Allah ya sa ka karɓa.
Aiki mai na miki haka za ki ɗauki ₦500,000 ki bani kyauta?
Ba komai. Kawai na ga ya dace na baka ne. Ga kuma kaki na.
Da ka fita waje, mota ta farko taka ce na baka har abada.
Ni ba kwaɗayayyen abin da yake mallaka ba ne a duniya. Kina tunanin ni haka nake? To dukiyarki da duk wani abu da ke mallaka ba sa gabana.
Wayyo Umma, barayi!
All is clear.
Ah, sanda zuwa.
Na ne.
Lafiya ƙalau. An zo lafiya. Sannu.
Sai dai Umma, ban gane ta ba.
Ni ma tambayar da nake son mata kenan. Ko za ki ɗan yi min bayani?
Eh, gaskiya we haven't met before, amma I'm very sure ina gidansa Ahmad.
Eh, ni ce ma mahaifiyarsa.
Dama ba wani abu ba ne, na zo kawo muku ziyara ne kawai.
Ko dai ke ce wanda ya tsayawa?
Mun gode, menene sunan naki?
Sunana Safina, amma an fi kirana da Gimbiya.
Gaskiya ne, kin ci sunan naki. Da ganin shi kake.
Amma mahaifina shine a shugaban wannan ƙasar, wato Alhaji Sanda.
Gaskiya ne. Baiwa Allah, in dai da gaske kike wannan magana, ce dai ba laifi ya miki ba.
A haba, no, ba wani abu. Kawai na zo sada zumunci ne kawai.
To, mun gode, mun gode, alhamdulillah.
Mama, ga wannan. Ga shi wannan.
Baiwa Allah, har da wahala haka.
A'a,
Kai, mun gode, mun gode, mu yanzu gashi ba mu da wani abu da za mu baki wallahi.
A ba komai. Ni zan tafi.
To mun gode, to mun gode, mun gode, mun gode. Har za ki tafi?
Eh.
To, alaikum assalam.
Me ya kawo ki gidan nan? Ko kuma kin zo ki siye siye?
Kuma ni zan koma.
To, Safiya, za ki tafi? Tashi mu je mu raka ta. Bari mu raka. To mun gode fa, ki gaida gida, mun gode, Allah saka da alheri. Da Allah can.
Haba, haba, haba hajiya. Saboda Allah kan wannan kuna nema ku zo mana da mutunci?
Da Allah can rufe mun baki. Shashashan banza, shashashan wofi. Wanda bai san abin da duniya take ciki ba. Yarinyar ta tako kafa ya kafa ta zo ta gaishe ni, ta mun abin arziki da yake kan inuwar giginya ne ko? Shi ne za ka ci mata mutunci a idona.
Hajiya ba za ki gane ba ne. Wallahi da kin san wannan ko wace ce. Hajiya ba za ki tsaki na magana kan tafi wannan.
Na ce ka rufe mun baki. Ha? To wallahi tallahi ka daina wulaƙanta ɗan adam. Kuma ita wannan ɗin da kake so ka wulaƙanta, idan ta tashi na ta wulakancin babu mai kwatarka a duniyar nan sai dai Allah. Saboda haka ka bi duniya a sannu. Duk abin da ya same ka ni ba ruwana. Kai kuka da kanka. Sha sha sha. To mu tafi. To mu tafi. Ha?
Ahmad, ina so ka fahimci cewa in ba don zuciyata ta dage sai kai ba, me zai sa in dinga binka?
Daɗin bakin ki ba abin da zai mun. Ko ni ma za ki sayan da kuɗi ne kamar yadda kaje ka sayi mahaifiyata da kanwata.
Ba siyan ka nake so na yi ba. Ina so na mallake ka ne saboda ina son ka. Kuma ina ƙaunar ka. Ina so in kasance tare da kai. Har Allah ya sa ka aure ni. Ina so ka fahimci wani abu, Ahmad. Duk wata ƴa mace burinta ta auri namiji jarumi kuma mara tsoro.
To amma
Dakata. Ka yi shiru kawai in ba amsa min buƙata ta za ka yi ba. Don Allah ka yi haƙuri ka ce kana so na. Wallahi ina son ka. Na gode da ka karrama ni haka. Yanzu sai mu je cikin baka abinka da na ajiye ma ko?
Ba na buƙata.
To ai na ga yanzu da ni da abubuwan da na mallaka duk naka ne. Sai ka shigo. Na yi saurayi fa.
Ba ke kika ce soyayya wahala ba ce?
Eh, da haka nake tunani. Sai kuma yanzu na gano cewa mutum ba zai iya rayuwa ba soyayya ba.
Kin dawo hanya kenan. Wa ya gaya miki Borno gabas take?
Kun san me?
Sai ka faɗa.
Ni fa gaskiya yarinyar ce nake so.
Wace yarinya?
Wacce mai dan bulin riga.
Mu ba mata ba ne?
To idan ma saboda ku mata ne shikenan ba zan so waɗansu ba kenan, ki zo min a hankali mana. Ya haka ne?
Ka san ko wace ce?
A'a.
To 'yar shugaban kasa ce.
A. Ai dama 'yar shugaba sai ɗan shugaba. Kin ga ita 'yar shugaban ƙasa, ni ɗan shugaban ciyaman ɗin kasuwannin garin nan.
To yayi, idan dai ka je kar ka ce tare muke, dan ni ban shirya cin mutunci ba.
To waye wannan? Waye iyayensa? Mai kuɗi ne kamar mu ko talaka?
Kun san shi?
Wa kenan?
Ina zuwa.
Ko dai ɗan minista?
Ki ce mini wannan ƙazamin nan ya ci miki mutunci.
A'a, kinga, kinga. Kar ki zaga mu saboda a halin da ake ciki ma na riga na mallaka masa zuciyata da wani.
Mata. Da farko dai suna Jamaluddin. Babana shi ne ciyaman ɗin 'yan kasuwar garin nan. Ni na san na babu da saboda babana ya haɗu akwai kuɗi ai. Lala, ina so in san sunan ki mana.
Gaskiya kuwa ta haɗu.
Ko? Ni na sani ai. Eh? Kin mun shiru baki ce mun komai ba. Ke? Ke? Ni kika shafa wannan abu wannan. Kina ce ce Allah.
Ba ka da hankali ne? Wane ne kai za ka ce za ka mana magana a nan? Ok, wajen babanka shugaban 'yan kasuwa ne. To wallahi ka jawo masa. Sai ka sa shi na ɗinsa.
Ke ni kika mara?
Gat!
Ni kika mara? Eh? Ni kika mara?
Kun da shi!
Kasa! Ke ko? Harin da Allah.
Ka san da suwa kake magana? Tattaka wuyanka nan ba ta haƙuri. Ba ta wuri! Ba za ka bayar ba ne?
Ya haƙuri.
Ku rabu da shi. Wannan ma ya zama darasi a gare shi.
Stupid.
Ta yi suka wuta. Get out!
Ai da shi. Allah ya isa. Dan rena hankali ko
Ƙarya ne!
Ina iya, ina iya, ina baba mai gidan Nana, taru ku ba mu ta annabi, in kun ba mu ta annabi, Allah zai saka mu.
Ku tabbatai kun caje gidan nan, kun kwashi kuɗin da kuma gwalagwalan, sannan daga ƙarshe ku ƙara mata gudu zuwa lafiya.
Ni ba yaro ba ne a harkar nan. Na danne an kashe, na kashe an danne.
Kai abokin tafiya ne, dawa ta yi nama ƙwarai da gaske.
Hajiya.
Ina gwalagwalai?
Suna ɗaki.
Kuɗi
Dan Allah da annabi ka haƙuri. Dan Allah da annabi.
Kai, kai, baka da mushe. Babu fyaɗe a tafiyanmu.
Kai, ina ruwanka?
Shiru anniya.
Kasko, ka kashe mu dan uwa.
Addininka da ƙabilanka da addininka babu wanda ya amince a aikata fashi.
Lafiya, na ga motar 'yan sanda ƙofar gidana?
Malam, kwantar da hankalinka.
To ina fa kwantar da hankali yaro.
Wayyo baba!
Yanzu har wannan rashin arzikin ya kai a iya turo mutum ya hauro har gidana ina matsayin mai unguwa ai mun wannan rashin arziki. Lallai wannan barayi sun cika marasa mutunci.
An yi tafsaf a kwana akan katin.
Allah ya isa.
Ku tashi ga ta ɗiba ruwa, asuba ta yi.
Wahidi iya ko gaya ne ba miya.
Sai na kashe rayuka 10 a madadin ran matata ɗaya. Kaga kowa fa yana da zaɓi fa na abin da ya kamata ya zama a rayuwarsa. Don haka kowa ya kwana lafiya shi ya so.
Sai abin da ka tsaro.
A ina nake ne?
A ƙauyen Marke kake.
Su waye ku?
Ni ce fa matarka Bintu. Mun haɗu da kai a bakin rafi shekara 2 da suka wuce. A duk lokacin da kake so ka cimma wani buri naka, ka rufe ido, ka saurari zuciyarka, za ka samu maslaha.
Ni ma yanzu da na rufe idona, sai nake ganin cewa abin da na daɗe ina hasashe, burina ya cika.
Me kenan?
Burin aurenki.
Mun yi aure har mun haihu da kai.
Ban san wani abu game da wannan abin da kika faɗa ba yanzu. Ni ku ƙyale ni. Gida zan tafi ma.
Kai haƙuri, kar ka yi min haka, in ka tafiya zan yi.
Life is really simple, but sometimes people insist on making it complicated.
Allah ya isa tsakaninmu da ku.
Babu wani abu a raina illa alkhairi.
To ai alkhairin ne wanda muka mallaka kake nema ka kwashe shi.
Kampa Motion Pictures, after the success of Rabo Ajali, Halwa, and Da'iman, brings forth another masterpiece. Mijin Mace Biyu.
To yanzu idan ne aure, wa zai riƙe min ƴaƴana?
Subhanallah. Akwai sauran rana a kaba.
Mijin Mace Biyu.
Duniya baka san ta ina za ta jaka ba. Baka san ta ina za ta jaka ba. Jaka ba. Farin ciki baka san wane zai baka ba. Baka ba.
Gaskiya mu riƙe ta zama mana ci gaba.
Ci gaba. Adalci ya zamo mana hasken rayuwa. Da ke ba kyau san zuciya.
Alƙawar na riƙe sahibi.
Ko ina za ki je gimbiya.
Soyayya.
To me kike wani kallon mu ko son wani kike a ciki?
Girma ne ya faɗi. Girman ku da mutuncin ku ya zube a idanun 'yarku.
Bana hukun duk wani ƙalubale da zan fuskanta. Mu da kai mu zuba.
Lost in an unknown world, a man is subjected to mockery, insulted, scorned, and abused. He becomes miserable and frustrated.
Da za ku taimaki kanku, ku cire ƙiyayya da kuke min a cikin zuciyarku. Ku yarda cewa haɗuwata da ku ƙaddara ce daga wajen Allah.
Mu duk ba nan muke so ka gane ba. So muke Allah ya sa ka fuskanci cewar mu fa ƙaunarka ne kwata-kwata ba ma yi. Saboda haka kuma saura ƙiris.
Mijin Mace Biyu, a Shazali Kampa movie produced by Naziru Dan Hajiya, screenplay by Jamilu Nafsan, story and directed by the Whiskey director Ali Nuhu. Mijin Mace Biyu.
Da ke nake.
Da kai nake.